Ba tare da ɓata lokaci ba za mu shiga cikin shirin. Mai tambaya ta farko yake cewa bayan sallama ya ce kowane lokaci suka samu saɓani da matarsa ba ta iya bashi haƙuri, kuma hakan yana matuƙar bashi haushi. Ya ce har ta fara fita daga zuciyarsa, kuma yana faɗa mata amma ta ƙi ta gyara, shi ne ke son malam ya bashi shawara.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da yammaci, barkanmu da sake kasancewa a wannan zama namu na 39 a cikin wannan shiri namu na musamman. Muna ba 'yan uwa haƙuri da uzuri, ba mu fara yau da wuri ba saboda matsala ta na'ura da muka samu. Allah ya ba mu dacewa. Mutumin da yake tare da iyalinsa tana masa laifi ko tana ɓata masa rai kuma ba ta iya zuwa ta bashi haƙuri, to ɗayan biyu ne ko uku. Ko dai ɗabi'ar ta ce haka take, ita ba ta ba da haƙuri. Akwai mutanen da ko an yi musu abu su ba za su iya buɗe baki su ba da haƙuri ba. Ko da sun yi abu wanda ba daidai ba ne, ba za su ba da haƙurin ba. Amma in an ce musu su ba da haƙurin, sai kaga sun ba da haƙurin. Ba su da basirar da za su gane sun yi kuskure su ba da haƙuri. Za ka ga sai an yi musu magana su ba da haƙuri. To irin wannan, idan har ka fahimci halin matarka haka ne, don a zauna lafiya, in ta maka laifin, in ba ta ba ka haƙuri ba, sai ka ce ta baka haƙuri, ka roƙi ta baka haƙurin, shikenan, dan zuciyarka hankalin ka ya kwanta. Akwai wata kuma tasirantuwa take da mijin, halin mijin ne haka, shi ma ɗin in ya mata ba daidai ba baya ba ta haƙuri. Mana ba mamaki shi ma mijin duk abin da zai mata na ba daidai ba ba za ta ba shi, bare ba ta haƙuri ba. To ita ma sai ta ce tunda ni ma baya bani haƙuri, ni ma ba zan ba shi haƙuri ba. Abu na uku, watakila bata ma san tana yi ba, sai a faɗakar da ita, wance kina aikata wata ɗabi'a wanda yake ba daidai ba ne, kina yin laifi, amma na lura ba kya ba da haƙuri akan kuskure da laifin da yake. Insha Allah matarka ba za ta fita daga ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan guda uku ba. Fata na shine kai haƙuri, ka gane a wani aji take, ka ɗora ta akan daidai. Kuma idan kai ma ka san kana da halin da idan ta yi maka ka mata ba daidai ba, dan miji yana iya cutar da matarsa ta hanyar zalunci ko son zuciya ko kuskure. Da haka idan ka mata ba daidai ba, kai ma ka ce ta yi haƙuri. Durƙusawa da ba gajiyawa ba ne. Wannan shine abin da ya kamata a yi. Wallahu ta'ala alam. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa ita mace ce mai son soyayya, amma kuma Allah ya jarabce ta da miji wanda ba ruwan shi da soyayya, ba ruwan shi da shagwaba. Ta ce shekarar su 9 da aure, ita shekarar ta 26, tana da yara uku. Kuma ta ce yana yi wa saurayi, yana yi wa budurwarsa wannan kalaman soyayyar da sauransu, amma ita baya mata.
To,
An san da ina ta gani ba.
Shi ma ba mamaki a wayarsa ta gani, ba mamaki kuma yana kiran budurwar a gabanta yana yi. Mazan zamani suna iya yin wannan. Ke ma ina baki haƙuri, tunda dai manufar a gyara zaman auren ne. Ke haƙuri, ki sani ba ke kaɗai ba ne, da yawa daga cikin maza suna da wannan ɗabi'ar. Ba sa karɓan ai musu wani abu na soyayya ko na ƙauna, ba sa yi, amma za su yi da matan banza a waje. Irin wannan sai a yi ta koya masa, kuma a ta nuna masa. A ta koya masa, a ta nuna masa cewa hakkinki ne ya saurare ki, kuma shari'a ne ki masa. Tunda manzon Allah ma a gidansa matansa suna gaya masa kalmomi masu daɗi da zai ji daɗin zamantakewa da su. Tunda kin yi haƙuri har shekara 9, shekara 9 har kuka tara yaya uku, to kai ki kashe ƙaurenki saboda wannan ɗabi'a tasa da hali nasa.
Neman mata da yake yi da chatting da mata da hira da mata da yake yi, ki rinka nuna masa ba kya jin daɗi kuma ba kya so. Kuma yana cikin babin kyautatawa da mutuntawa, in ma zai yi rinka yi a ɓoye ba akan idon ki ba, don wannan sunansa cin fuska, kuma bai kamata ya ci fuskar ki ba a gaban ki, a gaban 'ya'yanki. Ki ɗauko siyasa ta zamantakewa, ki lallaɓo shi, ki gano shi, ki ga me yasa yake waɗancan matan ke kuma baya miki. Ki ɗan jarraba ki gani, wataƙila za a samu nasara. Muna miki addu'a Allah ya baki dacewa, zaune da ke lafiya da mai gidanki. Wallahu alam.